Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da dawowa wannan channel tamu mai albarka, inda muke kawo muku bidiyoyi akan graphic design, video editing da sauran dabaru, hanyoyi da ake samun kuɗi online. So a yau zan nuna muku yadda ake wannan design ɗin na poster ta 'yan siyasa. So wannan sai mu shiga Pixel Lab ɗinmu. So farkon abin da zan yi shine, bayan na shiga Pixel Lab, sai in shiga nan kamar yadda kuke gani, na taɓa nan. So sai in shiga from gallery ɗin nan da kuke gani. So domin in shigo da background ɗin. So za ku iya samun duk abubuwan da muka amfani da su a design ɗin, za ku iya samun su a folder da ke a ɓangaren description na wannan bidiyon. So duk suna nan. So wannan shine abin da na yi amfani da shi. So zan taɓa nan wurin domin in maida shi daidai size ɗin da nake son shi. So yanzu sai in danna nan, ok, ya yi man kenan. So yanzu kun ga ya canza. So bari in goge wannan rubutun. So abu na gaba da zan yi shine sai in shiga nan sama kamar yadda kuke gani, sai in taɓo from gallery. So idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu, sai ku duba akwai sauran bidiyoyi da muka yi. Akwai na introduction, yadda ake amfani da application ɗin, sai ku kalla, da sauran ma wasu bidiyoyin. So yana wannan folder ɗin photo, yes. So ga hoton da na yi amfani da shi nan, sai in taɓa shi. So sai in danna nan, yayi. So sai in dawo in aje shi daidai nan haka. So haka ma yayi. So bari in kulle shi. So abu na gaba shine zan ɗauko ainihin wato rubutu, sabon rubutu. So sai in editing ɗin shi, sai in maida People's Mandate. So sai in canza kala ɗin rubutun, sai in maida shi zuwa wannan colour ɗin da kamar yadda kuke gani, green. Sai in zo in canza font ɗin shi, gashi nan wurin. So font ɗin da na yi amfani da shi a nan wurin shine gashi nan, Bebas Neue Regular, gashi nan. So sai in ƙara ma rubutun girma. Yauwa, to haka yayi. So abu na gaba da zan yi shine sai in shigo da ainihin wato bari in shigo da design ɗin domin in dinga kallon abin da nake yi. So yanzu na shigo da design ɗin domin in dinga gani. So kamar yadda kuke gani, abu na gaba shine zan shigo da wannan. Kuma yana cikin folder na na download. So sai in shiga, sai in gano shi. To gashi nan wurin. To sai in zo in yi amfani da nan domin in yi cropping ɗin shi zuwa nan wurin, zuwa inda nake so. Nan ƙasa duk bani son ya fito. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shi sign ɗin National Assembly ne kenan, House of Representatives. So yawwa, so abu na gaba sai in ƙara fito da sabon rubutu, sai in rubuta garkuwa, sai in dawo ƙasa, sai in rubuta 2023. To sai in zo in canza font ɗin shi ma. So shi kuma font ɗin da na yi amfani da shi shine wannan Roboto Bold ɗin nan. Za ku iya downloading ɗin shi. Akwai bidiyon da muka yi na yadda ake saka font a Pixel Lab. So yanzu sai in dawo nan wajen align ɗin nan, sai in align ɗin rubutun, sai in zaɓi na tsakiyar nan. So haka yayi. Sai in zo nan shi kuma wajen spacing, sai in rage spacing ɗin. Yauwa, so kamar yadda kuke gani, haka yayi. So sai in shiga edit wannan rubutun, in maida shi manyan girma, a manyan rubutu. So sai in rage mai shi girma yanzu. So yanzu abin da ya rage, sai in canza colour ɗin. So colour ɗin idan na zo, sai in yi amfani da nan wuraren, sai in yi haka. Sai in shiga wannan red ɗin, sai kuma in dawo nan ƙasa, shi kuma na ƙasa. Sai in taɓa wannan.
To wannan kenan. Yauwa, so sai abu na gaba da zan yi shine bari in ƙara shigar da wannan, bari in ƙara shigar da hoton nan daga ƙasa, sorry. Wannan nake so in ƙara shigar da shi daga ƙasa. So yauwa, so haka yayi. So abu na gaba sai in fito da shape. So sai in yi mashi daidai yanda nake son shi. So sai yanzu in zaɓi wannan colour ɗin. So shine. So sai yanzu in shiga stroke. So stroke sai in ƙara shi zuwa ko 10. So haka yayi. So abun da zan yi a gaba shine sai in, so bari in kulle shi yanzu. So abu na gaba da zan yi shine sai in shigo da logon APC kamar yadda kuke ganin shi a nan. So ga logon APC nan wuraren. Ga shi a nan, sai in taɓa shi. So bayan na taɓa shi sai in dawo sai in taɓa nan wurin domin in maida shi circle nan haka. So yanzu ya koma circle, sai in taɓa nan haka. So haka nake son shi dama. So abu na gaba da zan yi shine sai in fito da sabon rubutu. Sai in yi copying, sai in rubuta sunan shi. Yauwa, to shi ma sai in canza font ɗin. Bari in fara rage mashi girma. Bari in canza colour ɗin zuwa fari domin in dinga ganin shi. So font ɗin da na yi amfani da shi a shi ma shine wannan Roboto ɗin da kuke gani, Roboto Bold. So shi. So wannan kenan. So sai yanzu sai in sake fito da sabon rubutu shi kuma sai in rubuta wannan member House of Representatives member federal. So sai in dawo ƙasa sai in rubuta Kankiya slash Kusada slash Gawa. So wannan kenan. So sai in canza colour ɗin shi ma. So sai in zo in canza font ɗin shi shi ma. So font ɗin da na yi amfani da shi shine wannan Bebas ɗin nan. So sai in dawo nan wajen align shi ma sai in mashi align. Sai wajen spacing shi ma sai in rage spacing ɗin shi. So abu na gaba shine sai in shigo da wannan abun shi ma a wannan da kuke gani. So sai in yi cropping ɗin shi. So yauwa, sai in rage mashi girma. Sai in zo in ajiye shi daidai nan haka, sai in canza colour ɗin.
Zuwa ja. To haka yayi. So sai in kwafi wannan rubutun, sai in canza colour ɗin. So sai in shiga, sai in editing ɗin shi, in rubuta OTE. So sai in matsar da wannan OTE ɗin a nan. So yanzu na gama. So yanzu za ku iya saving design ɗinku. Yanzu kun gani, kamar yadda kuke gani, mun zana komi da komi irin shi. So za ka iya zuwa sai ka yi saving, sai ka yi submitting. So mun gode. Sai mun haɗu a wani sabon bidiyon. Idan wannan ne zuwan ku na farko, sai ku kar ku mance ku danna mana subscribe, sannan da alamar ƙararrawa. Idan mun saki sabon bidiyo sai ku sami saƙo. Sannan kuma in kun ji daɗin bidiyon nan, ku mana comment. Sannan in kuna da wata tambaya duk dai za ku iya yi a comment ɗin. So shine. Sannan ku yi liking bidiyon. Mun gode.